Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 26 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 47, za mu tashi da kanta yau don mu maimaita abin da ta kunsa zuwa abin da ya biyo baya. Amma kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya rubuto cikin harshen Larabci, yana tambaya dangane da dattijo da baya iya azumi saboda yawan shekaru. Mun sha faɗa a wannan majalisi cewa abinda dalilai na shari'a suka nuna, dukkan wanda ya manyanta, mace ko namiji, ya zanto ba zai iya yin azumi ba, in ko har zai yi to zai sha wahala sama da ta al'ada, sama da wadda aka saba sha, zai jigata ya fita daga cikin hayyacinsa, to an yafe masa. A madadin yin azumi zai rinka ciyar da miskini ne. Ta hanyar haka waɗansu magabata suka fassara gabar nan da ke cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mahallu shahid wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya yin azumi amma za su sha wahala sama da ta al'ada, za su jigata sama da kima, to su ajiye azumin sai wato ainihin su ciyar da miskini a madadin kowane yini. Dattijo mai shekaru ya shiga ciki, mace ko namiji. Mace mai juna biyu ta shiga ciki idan cikinta na wahalshe ta sama da wahala ta al'ada. Haka kuma mace da take shayarwa ita ma ta shiga ciki. Haka mutumin da Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da aikin wahala, kamar dan kurkuku da aka tsare shi aka ce zai shekaru kaza tare da ayyukan wahala, fasa dutse, saran itace, to wannan shi ma yana cikin wannan aya kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi zai rama ɗaya, amma fitowar mazi baya karya azumi bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da mani. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da mani ba, wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai ya wayi gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya bata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Dan haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar mutum ya zo zai yi wankan janaba da wanka din na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba din hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar niyya ta musamman kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in kai hakan janaba din ta kau. Wanda yana maganan cewa yana da yaro sama da ɗaya kuma duk ya sa su a makaranta, sai dai akwai makaranta wadda take ba da ilimi mai inganci, ya ambaci sunanta. Yace to in har zai sa yaran duka a makarantar ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, da haka sai ya zaɓi ɗaya guda ɗaya ya sa yake biya masa wannan makarantar mai tsada, sauran kuma ya ƙyale su a makarantun gari duka. Ya yi laifi? Ba ka yi laifi ba, la yukallifu Allahu nafsan. Da a rasa duka ba gara a samu wanda zai fi ba, sai dai a irin nan kar ka yi son kai ka zaɓi ɗan wanda ka fi so ka ce shi za ka sa. In ka zaɓi wanda ya fi ƙwaƙwalwa ya fi hazaƙa, wanda kake ganin kai ma idan ka kashe masa kuɗi ba ka yi hasara ba. Da akwai ɗan gatan da za ka kashe mishi kuɗi ya yi karatu a gida, ka kai shi har waje ka kashe daloli ko kwakwalwar ba komai a ciki empty. Kaga bai kamata kai wannan ba. Saboda kar ka ɗauki ɗan wanda ka fi so, a'a ka ɗauki wanda kake ganin zai fi fahimtar karatu. To ko da ba ita ce ko mahaifiyarsa ba ita ta fi shiga ba a wajenka, Kai dai wannan shine abin da ya kamata kai. Wato ka san faɗin wannan ya sa idan kai namiji ne zaka san halayen mazaje. Dan wani dai idan ka ce zaɓi ɗaya sai ya zaɓo ɗan wani ɗakin ya ƙyale na wani ɗakin. Wanda yake tambaya dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa dukkan wanda ya mutu ba tare da yawa wani shugaba mubaya'a ba yayi mutuwa irin ta jahiliya. Farko, wanne ne irin shugaban da ake buƙata? Sannan na biyu, yaya mubaya'a take? Idan an ce mubaya'a shine ka je ka sallama, ka je ka samu wani shugaba ka yi masa alƙawalin da'a cewa duk abin da ya maka na umarni ko hani wanda bai saba wa abin da Allah yake so ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to za ka yi masa da'a da biyayya akai. Wannan ita ce mubaya'a, za ka bi shi fil ma'ruf, cikin abin da yake daidai. To idan aka ce duk wanda ya mutu ba tare da yawa shugaban mubaya'a ba ya yi mutuwar jahiliya, waɗansu suna fahimtar hadisin bisa ga kuskure su ɗauka cewa wato ya mutu kafiri. Wannan kuskure. Abin da ake nufi, ya mutu a cikin hali da mutanen jahiliya suke mutuwa a cikinsa. Daga cikin halayen da suke mutuwa a ciki akwai mutuwa akan kafirci, wanda ba shi ake nufi ba. Akwai mutuwa ana cikin halin zaman taci barkatai, taci barkatai wato babu shugabanci, babu tsari. To wannan halin mutane Larabawa kenan a lokacin jahiliya, suna zaune taci barkatai, babu shugabanci, kowa yana bin gidansu, yana bin mahaifinsa ko ya bi kakansa, amma a gari ɗaya babu wani shugaba da aka yadda da shi ake bin shi. To irin wannan halin wato bai dace ba musulmi su samu kansu a ciki. Wato ya kamata musulmai suna da kaɗaitaccen shugabanci wanda zai kaɗaita su su duka. Akwai shugaba da zai umarni da hani ya ja su akan tafarkin Allah. Kuma wannan shugaban da ake iya wa mubaya'a ba wai shugaba na waɗansu mutane ba ko wata ƙungiya da ta kafa kanta ko mutane suka kafa ta, ba shi ake nufi ba. Don shugaban kowace ƙungiya ai mutanen da suke cikin ƙungiyar ne suke masa da'a da biyayya. Sannan kuma shi wannan shugaban da ake wa da'a da biyayya din za a yi masa mubaya'a shine wanda yake da ikon kafa kotuna, yake da ikon ajiye gidajen kurkuku don ya sakaya waɗanda suka yi laifin da ya kamata a sakaya su, sannan waɗanda suka yi ba daidai ba ya zartar da hukuncin Allah a kansu. To irin wannan shugaban. Amma wanda ba irin wannan shugaban ba, wanda ba zai iya kama wani ya daure ba, ba zai iya yanke hukunci ba, ba zai iya yin haddi ba, ba zai iya yin shelar jihadi a shi ba, kai masa mubaya akan me? Sannan in na ki masa mubaya kuma sai a ce shikenan in na mutu na mutu da jahiliya. Wannan sai dai mu haɗu dan mu samu abin da ake kira wa ta'awunu alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Mun samu wani shugaba, mun kafa ƙungiya ta addini wadda take da manufa ta yada sunnar annabi, sai muka ce ga wani shugaba, to wannan za mu masa biyayya ne gwargwadon at-ta'awun alal birri wa taqwa. Amma ba za a tuhumce ni ba in na ce na ki bin sa, irin tuhumar da za a yi min inda khalifa ne na musulmi na kibi. Hukunci na ba zai yi daidai da wanda ya tawaye wa wani halifa na musulmi ba. Don shi halifa na musulmi yana da sulta a hannunsa. Sulta ita ce mulki, kamar yadda na faɗa, naɗa alƙalai ko tuɓe su, kafa kotuna, zartar da dokar Allah akan wanda ya yi abin da ba daidai ba. To shugaban da yake da wannan ƙarfin shine ya zama wajibi a yi masa mubaya'a, ko da shi a karan kansa yana wani laifi, amma duk lokacin da ya ce abi Allah wajibi ne a yi masa da'a kan bin Allah, ba za a bi shi ba kan laifinsa. Ko da shi fasiki ne, ta iya yiwa mashayi ne, ta iya yiwa yana waɗansu ayyukan barna, amma ya zama wajibi a bi shi saboda yana da tsare da abin da ake kira as-sulta al-islamiyya, gwamnatin musulunci a hannunsa. Dan riƙe gwamnatin musulunci baya nufin shi kenan mutum ya zama masumi baya laifi, amma da yana zartar da dokar Allah ko da shi yana da waɗansu laifuka a karan kansa, wannan baya hana a yi masa da'a ko biyayya. To abin da hadisin yake nufi kenan, wallahu a'lam. Wannan yana tambaya kan menene munafunci, ko me hukuncin munafiki, ko me matsayinsa a wajen Allah. Lafazin daga larabci ne, daga nifaq ne. An nifaq a cikin larabci na nufin bayyana zahirinka kishiyar baɗininka. Da baki ka faɗi wani abu, amma a zuci kishiyar wannan abin ne a cikin zuciyarka. Wannan shi zaka fahimta cikin faɗin Allah ta'ala da yake bayyana siffofin munafukai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da faɗin Allah ta'ala yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da faɗin Allah ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, da sauran ayoyi makamanta waɗannan, waɗanda suke nuna munafikai za su zo gaban annabi su ce mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida kan manzon Allah ne, amma kuma da baki suka faɗa haka, a zuci ba su yarda da shi ba. Qalu nashhadu innaka la rasulullah, Allah zai ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Yo ai kafin su faɗa Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah ya san munafikai ƙarya suke da suka faɗa haka. Dan haka annifaq shine mutum ya bayyana zahirinsa kishiyar yadda yake a baɗininsa, ya faɗi abu da baki irin wanda babu shi a zuciyarsa, wannan shine munafiki. To kuma annifaq malamai sun kasa shi kashi biyu, akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali munafunci a aikace, mai irin wannan mummuni ne ya furta kalmar shahada kuma ya yadda da kadaitakar Allah a zuciyarsa, ya yadda da cancantar manzan Allah ya zama annabi kuma shugaban annabawa cikamakin manzanni, sai dai a aikace yana aiki irin aikin munafukai. To wannan shine abin da ake kira annifaqul amali, munafuncin aiki, ba munafuncin kuduri ba, ba munafuncin aqida ba. To kuma shi ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci. Wannan manzon Allah ya bayyana irinsa cikin hadisi, ya ce ayoyin munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawali yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafikai. In ko har ka ce munafiki, sai ka ce wanda yake ƙaramin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci, wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi ba ne ba, ko yayi da awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me, wa ma hum bimu'minin. Ya kore musu imani da ya ce wa ma hum bimu'minin. Inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi, ma a nan gurin ta'amalu amalu laysa, hum din a nan gurin sai ya zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin mabniun ala sukuni fi mahallin rafi, sai zanto mu'minina shine mansub, amma sai aka karo ba wa ma hum bimu'minin li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar ƙarfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyaratul ba a ciki, wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko ƙaramin ko babban. Bayani akan yin sallah da takalmi. Yin sallah da takalmi ya halatta in takalminka babu najasa, halacci ne, ba a ce wajibi ba. Domin inda wajibi ne da kowa ya sallah ba takalmi sallarsa ba ta yi ba, ko kuma ta samu tawaya. To amma halacci yake nunawa. In ka ba shi hukunci mafi zama koli ka ce masa mustahabbanci, amma bai kai wajibci ba. Wannan idan takalmin ya zanto babu najasa a jiki kenan. Kuma sannan idan mutum yayi dan neman yardan Allah subhanahu wataala. To a nan gurin dukkan wani abu wanda yake wa mustahabbi ko abin da yake ja'izi, sanin shi a ilmance daban, sannan aiwatar da shi a aikace kuma daban. Akwai lokacin da zaka aiwatar da abu a aikace ya zama fitina a gaban mutanen da kai dan ba su fahimci addini ba, su muna na zato a gare ka cewa din kai din abin da kai ba daidai ba ne, sannan ko ma su kafirce ma Allah cikin maganganun su bisa ga jahilci ba tare da sun sani ba. A irin wannan sai ka ƙyale, ba sai ka aiwatar da shi a gaban mutane ba, ka yin aiki da shi kai a karan kanka kai kadai. Tunda dai gina ɗakin Ka'aba, duk wanda ya ga ɗakin Ka'aba yau ko a talabijin ka je ka kalli ɗakin Ka'aba idan an nuno, za ka ga wata karamar katanga daga arewacin ɗakin Ka'aba wadda tsawonta bai kai na sauran sasannin Ka'aba ba. Wannan wurin shi ake kira Hijru Isma'il. Wannan wuri tun a lokacin jahiliya Larabawa suka rushe ɗakin Ka'aba da za su sabunta gininsa. To kuɗin da suka tara sun ishe su su yi katanga doguwa irin yadda suke so ala qawaid Ibrahim a ɓangaren da yake na kudu ɗakin Ka'aba, Da yamma da kuma gabas, amma da suka zo ɓangaren arewacin ɗakin Ka'aba sai kuɗi ya kasa musu, sai suka bar katangar a gajeruwar ta yadda take. Ba su samu sukunin sun mayar da ita ta yi daidai wa daida da sauran sasannin ɗakin Ka'aba ba, har Allah ya turo manzon Allah, da'awar musulunci ta zo, har aka zo aka yi gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci, aka yi fatahu Makka, kuma ɗakin Ka'aba ya dawo hannun manzon Allah. To manzon Allah ke faɗa Ummu na Aisha, ba dan mutanen ki kwanan nan suka shiga musulunci ba bayan an buɗe Makka, da na rushe Ka'aba na daidaita katangarta ta kowane sashi ta zanto daidai wa daida akan daidai qawaid Ibrahim, foundation din da Annabi Ibrahim ya ce. Amma mutanen ki sababbin shiga musulunci ne, idan na yi wannan sai su fitina, wani ma sai ya bar musulunci ya ce ya fasa, yaya Ka'aba ga yadda take, wani ya zo ya gyara. Manzon Allah ya ƙyale ɗakin, kuma har yanzu gashi a haka ake kallon sa. To dan girman Allah, da kai sallah da takalmi a gaban jahilai da a gina ɗakin Ka'aba, wanne yafi muhimmanci? Sallar ka da takalmin ka gaban jahilai ko gina ɗakin Ka'aba? Gina ɗakin Ka'aba. Amma manzon Allah ya ƙyale dan kar mutane su yi me? Su fitinu. Amma idan kuna gungun Ahlus sunna ɗinku, duk kowa ya fahimci sunna, wani zo ya sallah takalmi ba wanda zai masa inkari, wani ya sallah da hufi ba wanda zai masa inkari. Amma ka je cin kasuwar ƙauye za ka yi sallah da takalmi ko kabalu kai sai an dake ka, balantana wani. Amma kaga a birni sai kai kabalun kalami lafiya, ba ka zauna lafiya. To amma mutumin kauye kai kabalu a gaban su, to shikenan ka rushe musuluncin ka, balantana yadda da kai. To saboda haka dai akwai abin da ke kira fiqhu da'awa wanda ya kamata matasa masu son sunna su rinka lura da irin waɗannan. Kuma ka yi abin ka dan Allah, ba dan na yi dan in burge ba, na yi dan in ce ni na fara nunawa. Ko daidai kai abin sai Allah ya rushe ladanka, dan kayi dan tunkaho, kayi dan alfahari, kayi dan a ce ka sani. Wannan takardu guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga cikin su yana cewa da Allah a ja hankalin shugabanni a jami'a wanda suke da haƙƙi na ɗaukan ɗalibai. Ya so da dama ɗalibi zai gabatar da takardunsa, ya cancanta a ɗauke shi, yana da kiredai da ya kamata a ɗauke shi, amma sai a ki ɗaukan sa don saboda shi ba ɗan wani ba ne, ko ya fito daga ƙauye, ko kuma iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. In har haka abin yake, to kaga a nan gurin an ci amanar ilimi kuma an ci amanar ƙasa. Domin ƙasa lokacin da ta gina jami'o'inta ba ta ce ba ta yi don 'ya'yan mala'u kaɗai, an yi ne domin duk wanda ya cancanta. Kuma jami'a ta sanya ta shimfiɗa ka'idoji na kowane kwas kake son ka karanta, akwai wani adadi da ake son ka samu na credit. Idan ka samu, akwai adadi na kaza, in kana da wannan a ɗauke ka, in baka da shi kuma a ƙyale ka. To ya kamata a ce wannan ka'idar aka bi wajen ɗaukan mutane a jami'a. Mutum komin wadatar mahaifinsa, komin mukamin mahaifinsa, in bai cancanta ba a ƙyale shi ya sake komawa karatu. Mutum kuma komin talaucin gidansu, in ya cancanta kuma a ɗauke shi. To ta hanyar haka ake raye ilimi. Amma a yanzu idan ya zanto cewa ba za a ɗauki mutum ba sai in ya zanto ɗan manyan mutane ne, ɗan talaka ko ya yi karatu wato ainihin ba za a ɗauke shi ba, shi ɗan manyan mutanen ba zai karatu ba. Sannan kuma shi talakan an dakushe gwiwarsa, shi ma ba zai ba. Sai ya zanto a ƙarshe ƙasa ce ta cutu, ta tara jahilai masu takardar shaida da ba su san komai ba a gabanta, wanda ba za su iya mata amfanin komai ba. To da haka da ya kamata masu kishin al'umma, masu kishin addini ya kasance sun lura da wannan tallafawa 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi, matuƙar sun cika ka'idojin da ya kamata a ce an ɗauke su an ba su admission a cikin kwasa-kwasai da ake karantarwa a jami'a. Wannan amana ce na dukkan mutumin da yake riƙe da wani wuri na gudanar da ilimi. In har bai yi hakan ba, to ya ci amana, kuma zai zama abin tambaya gaban Allah gobe kiyama. Wani mai dogo takarda, Muhammad Abdullahi, na ga takardarka ba za ta karantu a wurin karatu irin wannan ba. In ka samu dama gobe, wato Laraba kenan, ƙarfe 9 na safe sai ka same ni, sai mu tattata ce da neman shawara. To waɗannan su ne ababen da suka sauƙaƙa.